نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki da ya ƙaddara, yadda ya amince, ya ba mu iko muka haɗu a wannan masallaci na mai sunan masallaci? Ammar bin Yasir, amma kun iya zaɓo suna. Wannan masallaci da aka sa masa sunan Ammar bin Yasir a cikin wannan gari na Kaduna, a wannan rana ta Lahadi wacce ta zo 29 ga watan Rajab, hijira 1447, wanda ya zo kuma 18 ga watan 1, 2026. Kamar yadda ya gabata jiya da daddare ko bayan magariba zuwa isha a wannan masallaci, mun gabatar da lacca mai taken tarbiyya ta gari jari, wanda muka yi magana kan wasu abubuwa guda tara, matakai na gina al'umma ta ƙwarai, da gina gida na ƙwarai, da gina matasa na ƙwarai, da gina al'umma ta ƙwarai. Muna fata Allah ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Yanzu kuma za mu tattauna akan wasu matakai guda 10 na lasisin gidan aljanna. Allah ta'ala ne ya faɗi wasu abubuwa guda 10, ya ce in maza sun yi 10n nan, mata ma sun yi 10n nan, to ga lasisin aljanna. Dama mai ba da lasisin aljannan Allah ne, don tasa ce shi kaɗai. To wannan ita ce aya, ko da za ka koma mushafi, ita ce aya ta 35 a cikin Suratul Ahzab, kuma tana kan shafi na 422 in ka buɗe mushafi ɗan Madina. Ita ce ayar ƙarshe a cikin shafin. To wannan ayar ita ce za mu tattauna, mu ji waɗannan abubuwa guda 10 da Allah ya ce maza su yi, waɗannan abubuwa guda 10 ya ce mata su yi. To muna yi mu ƙara, ko ba ma yi mu yi, ko muna wasu ba ma wasu mu cike ragowar? Domin a ƙarshen ayar Allah ta ya faɗi lasisin da zai ba ma wanda ya zo da abubuwan nan guda 10, ko mace ko namiji. Abin da ya sa muka ɗau wannan aya, akwai iyamu mata suna sama suna jin mu, kar su ga lacca ku kaɗai ake fuskantarwa, su ba fuskantar musu ba. To sai na ga ba aya da ta fito munasaba da su suna ji da su ake, mu muna ji da mu ake, kamar wannan aya ta 35 a cikin Suratul Ahzab. Allah rama, karanto mana ita sai ka.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wannan ita ce aya ta 35 a cikin Suratul Ahzab. Kafin mu fassara wannan aya, mu ji saƙon da take ɗauke da shi ga maza da mata. Jiya mun kwana cikin baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa. Na so a ce an fara wannan wa'azin ƙarfe 10 daidai da aka faɗa, amma baccin ma bai zo ba. Saboda labari da na samu daga Kano, 'yan Hizba suka bugo min da hotuna da komai, yadda wasu yara 'yan ta'adda suka shiga gidan wani bawan Allah, suka kashe masa mata mai suna Fatima da 'ya'yanta guda shida, maza da mata. Wannan abin idan ka fassara shi a kanka, kai ne yanzu ka koma gida daga gurin lacca ko daga ofis ko daga gona ko daga makaranta ko daga gurin aiki, ka je ka tara an shimfiɗe maka matarka da 'ya'yanka gabaki ɗaya, wani ɗan ta'adda ya zo ya yanka maka su, har ya zuba wasu a cikin rijiya. Wannan abu na rasa yadda zan iya suranta shi a cikin ƙwaƙwalwata. Sai na yi tunani, ai Fir'auna ya yi irin wannan, amma sai na ga na Fir'auna bai kai munin wannan ba, domin Fir'auna baya yanka maza. Fir'auna a wato baya yanka mata, maza ike yankawa. Yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Allah ya ce Fir'auna ma wato ya fi 'yan wannan ta'addar tausayi, domin shi Fir'auna maza yake kashewa, baya kashe mata. Sannan sai na tunani, to ai a zamanin jahiliya ana kashe yara, sai nan ma na ga shi ma bai kai munin wannan ba, domin su kuma mata suke kashewa, suke barin maza. Da haka wanda ya yi ta'addanci ya haɗa yara maza da yara mata da uwarsu ya kashe su, ni ban taɓa karanta irin wannan ta'addancin ba a tarihi. Ban taɓa ganin rashin imani irin wannan ba. Ban taɓa ganin rashin tausayi irin wannan ba. Ban taɓa ganin wato rashin ta ido irin wannan ba. Uwa a gaban 'ya'yanta ka kashe ta, ka kashe su. Wannan babban musifa ce. Muna cikin halin ƙaƙanikayi kenan. Yanzu gidanmu ba security, hanyoyinmu ba security, ba mu da security a gida. Ka tafi wani guri, wani ya zo har gida ya kashe maka iyali. Ba daɗe ba da yin fa irin wannan fa, wani shi ma fa ya fita, aka zo aka kashe matansa, aka ƙone su. Shi sa nake gaya muku maganar tarbiyyar nan tana da muhimmanci. Kuma fa ba wani ne daga nesa ba ya zo, waɗannan 'ya'yan da muka haifa ban ba su tarbiyya ta addini ba, ban ba su ilimi na zamani ba, ba a ba su ilimi na addini ba, suka koma shaye-shaye da rashin sana'a da kallon fina-finan ta'addanci. Shi ya haifar musu da wannan abin. Ko mai aka sa su za su yi, ko mai aka sa su za su yi. Wani ya kashe uwarsa, wani ya kashe ubansa, wani ya kashe matarsa. To yanzu abin gashi abin ya yi munin da ya yi munin da ma za ka fita gida ba ka da tabbas ka zo ka tarar da iyalanka da rai. Wannan abu, duk wanda ya ji wannan yana da imani, to abin zai daki zuciyarsa. Musamman sai ka fassara shi a kanka, ina ma a ce ya faru a kanka, a ce kai ne mijin wannan matar, kai ne uban waɗannan 'ya'yan, kai ne kakan waɗannan yaran, ke ce kakar waɗannan yaran. Labari zo miki wani ɗan ta'adda ya shiga gida ya kashe miki jikoki, wani ɗan ta'adda ya shiga gida ya kashe maka jikoki. Kai ne ka dawo gida ka tarar da gawawwaki guda bakwai a shimfiɗe. Wannan wani irin abu za ka suranta wa kanka mutum zai ji a ransa? Kun ga yadda rai ya zama, kun ga yadda rayuwa ta zama, kun ji irin baƙaƙen labaran da muke samu masu tada hankali, masu dugunzuma hankali, masu kaɗa zuciya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tona ma 'yan ta'addan nan asiri, a kama su gaba ɗaya. Allah ya ba wa jami'an tsaro iko da dama Su kama waɗannan 'yan ta'adda gaba ɗaya. Idan jami'an tsaro Allah ya ba su sa'a suka kama 'yan ta'addan nan gaba ɗaya, to sun yi babban aikinsu. In suka gama bincike kaf, za su tura ma kotu. To kun ga abu ya koma hannun alƙali. Allah ba wa alƙalin dama ya yi bincike na gaskiya, ya yi hukunci na adalci. Idan alƙali ya gamsu da duk hujjojin da aka bashi, ya tabbatar waɗannan da aka kamo ɗin su suka yi kisan nan, ya yanke musu hukuncin kisa, to Allah ya bawa yanzu kuma abu ya koma hannun gwamna. Domin bayan an yanke hukuncin kisa, ba kuma za a zartar da hukuncin nan ba sai an kai ma gwamna ya sa hannu. Ko ba haka ake ba? Ina wanda suka san abin ne? Sai ya sa hannu. To wannan sa hannun ne mafi yawa gwamnoninmu ba sa yi. Shi sa kaga ga masu kisan mutane nan tili a kurkuku. 'Yan sanda sun yi aikinsu, alƙalai sun yi aikinsu, alhaki ya koma kan gwamnoni. Duk wanda aka tabbatar ya kashe mutane, ya yi ta'addanci, ya zubar da jini da gangan, aka kama shi, aka yi bincike na gaskiya, aka yi hukunci na adalci, aka tabbatar masa da laifi, duk gwamnan da bai sa hannu an kashe shi ba, ranar alkiyama alhakin wanda aka kashe yana wuyansa. Duk jinkirin da zai na minti ɗaya bai sa hannu an kashe waɗanda suka kashe mutane ba, wallahi alhakin shi Allah zai kama ranar alkiyama, domin shi kaɗai ya rage azartar da hukuncin. To ba a yi. Za ka je ka tarar da NCC condemn ga su nan tili, waɗanda kuma na gaskiya ne, ba wai sharri aka yi musu ba, ba ƙage aka yi musu ba, ba laƙa musu aka yi ba, sun yi, sun yadda sun yi. Ina wanda ya kashe wata yarinya ya firamare, ya sa ta a buhu, har yanzu fa ba a yi masa komai ba. Ina wacce ta yanka mijinta, har kuskure aka ce ma wai aka ce da shugaban ƙasa ya yafe mata, sai da jama'a suka yi ca aka ce wai ba ita ake nufi ba. Malam, ya rayuka za su zama haka? Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Waɗanda suke kashe mana 'ya'ya, suke kashe mana mata, suke lalata mana tarbiyya, masu shigowa da ƙwaya suke ba matasa mu, domin gaskiya mutum a cikin hankalinsa ba zai yanka yaro ba, ba zai yanka mata aure tana zaman aure a ɗakin mijinta ba. Dole sai an yi shaye-shaye, sai an sha ƙwaya, sai an sha ta an bugu, duk wani rashin mutunci da za a yi sai an sha ƙwaya. So da haka wannan abin takaici ne. Mu taya alhini wa wannan miji, mu nuna damuwanmu ga wannan abin da ya faru ga wannan miji, mu kuma nuna tausayinmu ga abin da ya faru ga wannan iyali. Mu ma muna da iyali. Kana da mata, baka so ka koma gida ka je ka tara wani ya kashe maka ita. Kana da 'ya'ya, baka son ka koma gida ka je ka tara wani ya kashe maka su. To tunda an kashe matar ɗan uwanka, an kashe 'ya'yan ɗan uwanka, to ka nuna damuwa aƙalla, ka kuma yi addu'a. Ba ka san irin yanayin da wannan bawan Allah ya shiga ba. Ka yi addu'a gare su, Allah ya karɓi shahadarsu. Domin wanda aka je har gida aka kashe shi, bai ci ba, bai sha ba, bai ɗauka ba, bai bayar ba, wannan mutumin dama ya yi shahada. Kuma wannan bawan Allah, Allah ya ba shi kwanciyar hankali da nutsuwa, ya bawa Allah komai. Waɗannan kuma jami'an tsaro da suka sa su a koma suke neman su ruwa a jallo, mun samu labari an fara kama wasu. Allah ya ba su nasara su danƙe su gaba ɗaya, kuma su yi musu bincike, su tabbatar su ne, su ƙaddamar da su ga kotu, alƙali kuma mai adalci tabbata musu hukunci da adalci, gwamnati kuma ta zartar da hukunci. In dai an tabbatar sun yi laifi, aka yi musu hukunci na adalci, sa hannu kaɗai ya rage. To in gwamna ba zai sa ba, ni ya kawo mu in sa a bakacinsa. Inda yana tsoron wani abu zai same shi don ya sa hannu an kashe wanda ya kashe yara da mata, to ni ya bani in wakilce shi ne in sa hannun a bakacinsa. Alqatlu anfalil qatli walakum fil qisasi hayatun. Allah ya ce rayuwarku tana cikin kisasi, wanda ya kashe a kashe shi. Kutiba alaikumul qitalu qisasu fil qatla, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha.
Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayn wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah ka saka mu wannan bawan Allah. Allah ka saka mu waɗannan bayan Allah. Allah kuma ka tona asirin waɗanda suka yi wannan ta'addanci. Allah ka ba da iko duk a kama su. Allah ka bari ko ɗaya daga cikinsu ya sha. Allah ka sa kuma a kai su kotu, alƙali ya dubi Allah ya musu hukunci na adalci. Allah kuma ya ba wa iko wa gwamnan da ke jihar ya sa hannu a je a kashe su kamar yadda suka kashe mutane. Na'am.
Wanda ya kashe mutum musulmai 66 a kasuwar magani.
Subhanallah.
An yanke mai hukuncin kisa.
Wani ne ya kashe musulmi 68 kuma an kama shi.
An kama shi, an yanke hukuncin Suna nan suna Suna ta gogoriyan cewa suna so gwamnati ta mishi haƙuri a sake shi.
Kuma an yanke masa hukuncin kisa. Kuma yanzu ba a yi kisan ba. A sake shi.
Ba ma ba za su ci ba nan.
To, kun ji wani bala'in kuma, wani labari kuma da ke shigowa yanzu yanzu. To, an samu wani ya kashe musulmi guda 68, an kama shi, an tabbatar da laifinsa, an yanke masa hukuncin kisa. Maimakon ɗan uwansa su zo su ce a kashe shi don a zauna lafiya, wa ƴan uwansa dai kuma suka zo suna cewa an ba a sake shi ba, ba za su yi zaɓe ba. Shi kuma ɗan siyasa yanzu an ce ba za a yi zaɓe ba, an raba masa ƙafa ya kashe shi, tunda su suke ba da zaɓe. Mutane ba san Allah ba. Wai duk wanda ya hau mulki yana ga ba Allah ne ya ba shi aron wannan mulkin ba.
An yi gwamnan da bai yi da su ba ci zaɓe kuma.
To, saboda haka ‘yan uwa, Allah ya saka mana da Allah ya saka mana baki ɗaya. Allah dai ya shiga lamarinmu. Mu dai yanzu ba mu da kowa kenan sai Allah. Da ba mu da kowan sai Allah. Eh, yanzu kawai mu riƙe Allah kawai, shine gatan mu kawai. Ba mu da kuma yanzu abin ya zama abin tsoro. Allah ta'ala ce innal muslimina, haƙiƙa musulmi maza, wal muslimati, da musulmai mata. Ashe yadda ake son ka zama musulmi, haka ake son matarka ta zama musulma. Yadda ake son maza su zama musulmi, haka Allah yake so mata ma su zama musulmai. To menene musulunci? Annabi alaihi salatu wassalam, Jibril ya tambaye shi, ma huwa al-islam? Yace al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu sala wa tu'ti zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Yace menene musulunci ya Rasulallah? Yace musulunci ka shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ka shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, ka yi sallah biyar, ka yi azumi, ka yi zakka, ka je haji in ka samu ikon zuwa haji. Kenan ashe musuluncin da Allah yake nufin maza su yi, irin sai yake son mata su yi. Don waɗannan biyar ɗin yadda aka ce maza mu yi, mata ma suna yi. Mata suna imani, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna haji. Maza suna imani, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna haji. To sai Allah ya ce sharaɗin farko na karɓar lasisin shiga aljanna kama zama musulmi. Ashe wanda bai zama musulmi ba, bai ma biyo layin ma da ake karɓar lasisin ba tukunna. Sai abu na biyu, wal mu'minina wal mu'minati, da muminai maza da muminai mata. Ashe Allah ta'ala yana so muminai maza, mu maza su zama muminai, mata ma su zama muminai. Kai ka zama mumina, matarka ta zama mumina, yayanka su zama muminai, mazan su da mata. To me imanin da Allah yake so a yi a nan gurin? Shine manzo Allah ya fassara mana wa ma huwa al-iman. Ita al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara imanin da ake son mutum yayi shine ya kudire, ya gamsu, ya yadda, ya kudire a zuciyarsa, ya faɗa da bakinsa, ya aikata da gabansa cewa ya yadda akwai Allah. Ya yi imani da Allah, ya yi imani da samuwar Allah, ya yi imani da kaɗaitar Allah a sunayensa da sifofinsa da ayyukansa. Ba wanda ya kama da Allah, Allah bai kama da kowa ba. Shi ya yi halitta, komai halittarsa ne subhanahu wata'ala, kuma shi ke ba da umarni, shi ke ba da hani. Umarninsa da haninsa shine ƙarshe.
Sannan ya imani cewa Allah yana da mala'iku. Mala'ikun nan suna da yawa, ba wanda ya san bataliyar Allah ta mala'iku sai shi. Amma ko wani ɗaki da mala'ika 70,000 yake shiga kullum ya ibada ya wuce, baya dawowa, kuma ba san lokacin da suka fara ba, ba san lokacin da za su ƙare ba, daga ina suke, ina suke tafiya, ba wanda ya sani sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Waɗannan mala'iku Allah ya gaya mana sunayen wasu da ayyukansu. Jibrilu shi ke kawo wahayi, in za a halakar da jama'a shi yake zuwa ya make su duk su mutu. Mika'ilu shi yake kula da ruwa. Malakul mauti shi ke ɗaukar rai. Israfilu shi ke busa ƙaho. Maliku shi ke tsaron wuta. Munkar da Nakir su suke tambayar kabari. Kowane mala'ika da aikinsa. Wasu kan ce Ridwanu ko mai tsare aljanna. Kowane mala'ika da aikinsa. Mala'ikun nan an yi su ne daga haske, ba sa ci, ba sa sha, ko ba sa saɓan Allah, ko ba sa gajiya. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun wa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sannan imani da littattafan Allah, Allah saukar da littattafai. A cikin littattafan nan hukunce-hukunce ne da labarai. Duk labarin da Allah ya bayar gaskiya ne, duk hukuncin da Allah ya adalci ne. Wasu daga cikin littattafan Allah ya bayyana mana su Alƙur'ani, ya gaya mana ya ba Annabi Musa at-Taura, ya ba Annabi Isa Injila, ya ba Annabi Dawud Zabura, ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Ya saukarwa da Annabi Ibrahim wasu takaddu, suhufi Ibrahim wa Musa. Iya su ya gaya mana, amma ya gaya mana littattafan suna da yawa, amma waɗanda ya gaya mana mun yi imani da su a dunkule, mun yi imani da su a rarrabe. Sannan mun imani da manzannin Allah, yana cikin imanin manzannin Allah da annabawan Allah, annabawa da manzanni. Annabawa su ne asali, daga cin ake ɗiban manzanni. Wani sahabi ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, Sheikh Albani ya inganta hadisi, cewa annabawa nawa ne? Ya ce 124,000 ne annabawan da Allah ya turo. To manzanni daga cikinsu nawa ne? Ya ce 313. Tamamu Alƙur'ani ya gaya mana guda 25, annabawa 25 aka ambata cikin Alƙur'ani. A cikinsu an ware biyar, su ne manya-manyan ulul azumi minar rusuli. Akwai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya kama sunansa sau 43 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, an kama sunansa sau 69 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an kama sunansa 136 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Isa, to shi ya zo Ibnu Maryam 24, Isa 25, Almasihu sau 11. Akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai Alƙur'ani, an kama sunansa Muhammad sau huɗu, Ahmad sau ɗaya, an kira shi ya ayyuhan nabiyu sau 14, ya ayyuhan rasulu sau biyu, ya ayyuhan muzammil, ya ayyuhan muddassir. Waɗannan su ne ulul azmi minar rusuli. Waɗannan annabawan duka sai ka yadda da su gaba ɗayansu na Allah ne, kuma kowa a zamaninsa ya zo da saƙon Allah ya isar. Yuballiguna risalatillah wa yakhshawna wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Suna isar da saƙon Allah, rusulan mubashirin wa munzirin, masu gargaɗi ne, masu bishara ne. Dukkan sun zo da bishara. In kai abin kirki kai zaka shiga aljanna, in kai abin tsiya zaka gamu da Allah. Manyan aikin annabawa uku ne. Na farko, su gaya wa mutane waye Allah. Ba yadda za ka yi san Allah sai ta hanyar manzanni. Na biyu, su gaya maka me Allah yake so a yi, me yake so a bari. Sannan na uku, su gaya maka sakamakon wanda ya yi aljanna, sakamakon wanda ya ƙi wuta. Manyan ayyukan annabawa kenan. To annabawan nan dole a girmama su, a imani da su. Allah ya ce in kai ce duk ka yarda da su banda ɗaya, rashin yarda ka da ɗayan ya ruguje ragowar. Daga nan sai me? Sai ranar lahira. Ranar lahira abubuwa ne da dama. Mutuwa ce farko, sai kabari da abubuwan da za a haɗu da su a kabari, sai tashi, sai tattaruwa, sai tsayuwa, sai hisabi, sai siraɗi, sai sikeli, sai mizani, sai wuta, sai aljanna. Duk suna nan tafi, ba wanda za a fasa, ba wanda za a tsallake. Wannan shine lahira. Sai kaddara.
Abubuwan da muke ga suna faruwa yau da gobe, masu daɗi, marasa daɗi, masu farantawa, masu bakantawa, masu kyautatawa, masu munanawa, ƙaddara kenan. Ka tashi da ciwo, ka tashi da warkewa, ka tashi da farin ciki, ka tashi da baƙin ciki, ka tashi da kuka, ka tashi da dariya, ka tashi da jin daɗi, ka tashi da rashin jin daɗi. Wata ran a mutu, wata ran a rayu, wata ran a haihu. Wani gurin ana haihuwa, wani gurin ana mutuwa, wani gurin ana ɗaura aure, wani gurin ana sakin aure, wani ana sallamarsa daga asibiti ana ba wani gadon, wani gurin ana kuka, gashi can an taru ana kuka, wani gurin ka tara kuma ana shewa ana dariya. Wani ya shigo, wani yau zai fita. Yanzu wani tasha ta sauke shi ya shigo Kaduna, wani kuma yau zai fita da Kaduna. Wani yau zai shigo duniyar, wani kuma yau za a fidda shi daga duniya. Wani yau ya samu, wani kuma yau ya rasa. Ko ana sallama wani, ana ɗora wani, ana ba wani, ana hana wani. Haka duniyar take gaba ɗaya, ba za a tsaya a hali ɗaya ba. Duk damuwar da kake ciki, wani yau bai da damuwar. Wa man asha fi dunya fala budda an yara min al-aish ma yashu wa ma yatakaddaru, sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Duniya haka take jujjuyawa. Wannan juyin, kayi plan ɗinka, kayi shirinka, long term plan, short term plan, medium term plan, duk ka gama shirye-shiryenka, sai Allah ya kawo maka akasin abin da ka tsara. To ya za a kenan? Sai ka ce qadarullah wa ma sha'a fa'al. Al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kulli khair. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wa la ta'jaz. Wa in asabaka shay'un fala taqul law, fa inna law taftahu amala ash-shaytan, walakin qul ma sha Allah, qadarullah wa ma sha'a fa'al. In abu ya zo maka akasin yadda ka tsara, ka gama plan ɗinka, ka gama shirinka, ka gama tanadinka, ka gama tsarinka, sai wannan tsarin ya kare, akasin sa ya zo, sai ka ce masha Allah, qadarullah wa ma sha'a fa'al. Haka Allah ya so, haka Allah ya kaddara. To ba za ka yi ciwon zuciya ba, ba za ka mutu da bakin ciki ba, ba za ka rasa ka je ka kashe kanka ba, ba za ka je ka dora ma wani laifin samun ka ko rashin ka ba. Ka san komai daga Allah yake, mu sababi muke riƙewa. Zuwa kasuwa sababi ne, amma arzikin na hannun Allah. Cin abinci sababi ne, amma ƙoshin na hannun Allah. Saduwa da iyali sababi ne, amma samun ɗan sai Allah ya bayar. Wani ya sadu sau 1000 ba ma ba a yi cikin ba, wani sai sau ɗaya ya haifi 'ya'ya biyu. Wani sai je kasuwa sau 1000 bai samu ko kwabo ba, wani sai zuwa ɗaya sai ya samu ribar da ya fi shekara 30 wani bai sami irin ta ba. Zuwa makaranta sababi ne, Allah ke bada ilimin. Wani sai ya riga ka zuwa makaranta, ka zo daga baya ka wuce shi. Dan adam yakan yi daraja, yakan yi kima, yakan yi sama, yakan yi ƙasa. Za a samu mutum 1000 ba su kai ɗaya ba, a samu ɗayan da ya fi 1000. Duk wannan kaddara ce yadda ta zo a karɓe ta. Ka so baki sai Allah ya baka fari, ka so mace sai Allah ya baka namiji. Sai ka gode wa Allah. Kai kama yadda da Allah yake shi ne matakin kaddara na farko. Yanzu sai ya ce ina ma an yi ni dogo, gajeren ma yayi. Ina ma an yi gajere, dogon da aka yi ka yayi. Ina ma an yi siriri, mai kiba da aka yi ka yayi haka. Ina ma an yi ni fari, bakin ma yayi kyau. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ina ma a China aka yi ni, a Najeriya ma yayi kyau. Dan kaga wata ƙasa suna cin daɗi ko ba su da imani, ba a nan duniya suke ci ba, lahira wuta za su tafi. Ka je ka tarar da mutum yana bautar gunki amma yana da ilimin kimiyya, sai ya burge ka. Mu abin da yake fara burge mu ga mutum addininsa. Ƙara in shiga talauci ina da addini da shiga arziki ina kafiri. Na ba amfanin arziki ana kafirci kuma. Don haka kafirai su daina burge ku. Allah ya ce su daina ɗaukan hankalinku. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wa naru masawal lahum. Qul tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. Allah ya ce ji daɗin ka ka more amma dan kaɗan ne, in ka zo lahira wuta zan saka tunda baka yi imani ba. Wanda bai imani ba, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu wa la hum yunzarun. Saboda haka imani shine babban arziki. Imani da waɗannan su ne ake kiran maza su yi, mata su yi, ko? Sai na uku, wasabirina walqanitina walqanitati. Menene kunuti? Kunuti ƙari ne akan dagewa, domin kalmar kunuti yana zuwa da ma'anan sukut, Yakan zo da ma'anan ibada. Wal qanitina, kanat minal qanitina, ya Maryamu qunuti li rabbiki. Amman huwa qanitun ana al-layli. Qunut yana nufin ka tsaya ka inganta ibadarka kuma ka yi ta fi sabilillahi, ka yi ta da kyau kuma ka dage a kanta. To Allah yana son masu ɗaukan ibada da muhimmanci. Idan sallah kake, ka kyautata ta. Idan zakka kake, ka kyautata ta. In tsayuwar dare kake, ka kyautata. In karatun Qur'ani kake, ka kyautata. In sadaka ce, ka kyautata. Yanzu wanda abin da zai ba Allah sai mara kyau, sai ya sa riga ta kusa mutuwa ce kai kawai malam, ba zai kai masa sabuwar ba sai tsohuwar. Abincin gidansa shinkafa yake ci da taliya da makaron da waye, amma ya tashi fidda fidda kai sai ce a nemo gero. Geron zaka ba mutum ranar sallah? Kai yanzu a baka gero ranar sallah? Me ake da gero ranar sallah? Ko ya ce a ɗauko masara a yi fidda kai da ita. Shi ba gidansa ga abin da ake ci ne. Ko ya ce shinkafan nan wacce daga buhu sai tukunya, a fito da ita a yi fidda kai da ita. An ba su kawai za su zuba a tukunya su haɗa da gishiri da magi su yi abincin sallah. Akwai wani mutum da ya burge ni, in ya tashi yin fidda kai sai ya ɗauko shinkafa irin wacce kuke kiranta basmati ɗin nan, sai kuma ya ɗora 5,000 5,000 a kai, ce kowane gida na san watakila an kai shinkafar bai da abin cefa ne, siyar da ita zai yi. Na taɓa ba wani talaka buhun shinkafa ɗaya, sai aka ce malam ya je ya sai da rabi. Sai na kira in ce kai, ya zan ɗauki buhun shinkafa ɗayan baka ka sai da rabi? Ya ce to malam, da ka bani buhun shinkafa ɗayan ka bani mahaɗi. Ai wannan rabin da na siyar, a ciki na siyo wake, a ciki na siyo gawayi, a ciki na siyo mai, a ciki na siyo yaji, na siyo magi. Na ce a to ka kyauta alaba alaba. Kaga da bai mun bayani ba ni zan ga yayi laifi. Ashe ban haɗa masa da mahaɗi ba. Kuma shi da ba shinkafa jiran ta, to ta zo ba mahaɗi, in aka sai da rabi kaga za a samo abin da za a haɗa, amma wataƙila ɗan samu na cefane a ciki, wataƙila ma haɗa na mota fita. To wannan shine wato ainihin Allah yana son ka ba da abu mai kyau, yana son ka ba da abu mai irin wanda kake ci. In za ka ma 'ya'yan talakawa ɗinki irin wanda kyau 'ya'yanka, in dai kana da hali kai musu irinsa, in ko ba hali yi musu kowane iri masu murna za su. Akwai wanda duk abin da ka bashi murna zai, ko baka bashi mai kyau ba. To amma fa wani ka bashi abu mai tsada sai ci kai kai wannan ta yi tsada, ka je ka siyan mai, rage mata tsawo. Wani za ka jiki kirjinka ka ce bari in bashi mai kyau, in ka bashi mai kyau sai je kasuwa ce nawa ce wannan? Wani ne ya bani wannan shaddar, nawa ce? A ce a wannan 100,000 ce. A ce rage mata tsawo, bani ta 20, siye ta 60 mani, ka ban ta 20, ka ban 40. In na sa ta ina zan ni da ita? An sani talaka, wani ma ɗauka arziki ne ya zo ya make ni. Kaka wata ran ƙara ka masa ta daidai da shi ɗin. Za ta ranka wa talaka riga irin tasa ta talakan ma ka taimake shi. Nan ma ko ya ce a kaga mutumin na irin shaddar da yake sawa, wallahi in wani yana bayi sai ya hana shi saboda shaddar ka. Wallahi kaga shaddar da ya sa ta 100,000 ce fa. A to kada muke baka sadaka, ita ma sadaka aka kai gafara can ka sadaka ka rage mata tsawo mana. Kaga wata akwai hikima ka ba talaka dan abu daidai gwargwadon na talaucinsa. In ka bashi mai yawa, wani kuma wallahi in ka tashi masa alheri ka bashi da yawa, ka san abin da zai aure zai kara. Akwai wanda ya ce min ya fidda zakka yana so ya ba dan uwansa, ya ce amma dan rigima ne, in dai ya samu miliyan 1 cif a hannunsa, ya ce wallahi aure kawai zai kara. Na ce masa to ka san dalilin da ya sa talaka da ya samu kuɗi yake aure? Ya ce a'a. Na ce saboda ba inda yake jin daɗi sai auren. Shi ba da wuta, ba shi da ruwa, ba ya manyan unguwanni, ba shi da mota, ba shi da AC, ba shi da komai. To kanan kawai yake ta jin daɗin sa. Nace ice to yanzu ya za yi? Nace abin da za ka yi, ka riƙe zakka a hannunka sai ka dinga bashi kaɗan kaɗan. Ice to yayi. Nace ka riƙe masa zakkarsa ce amma tana hannunka, kaka bashi duka. In ya zagayo zagayo ba shi 50, ya zagayo ba shi 20, ya zagayo ba shi 10, amma kana cure masa miliyan ya ganta a dunkule, caji kai ba wata bazawara unguwar nan kuwa. Kaji fa ta gidan ma fa tana cikin wahala, ta gidan fa tana cikin kunci, yaransa fa ba sa zuwa makaranta saboda ba kuɗi, gidan haya ma watakila bai biya na shekara ba, wa amma ya samu kuɗi a dunkule, maimakon ya je ya ce to yara ku koma makaranta, ke uwar gida ga naki, a gyara abinci, a kyautata kaza, bashin da muka ci a biya, sai kawai je ya dunkule ya je samu bazawara ya karo, kuma ta zo ta haihu ya zubar da yaran akan titi.
Eh, ya zama cikin sufa hakan wanda ba a sa a ba su kuɗi da yawa. To shi yasa kunuti inganta abu ne, inganta ibada, ayi ibadar amma mai inganci. Shi yasa kunuti bai zo da sunan wata ibada ta musamman ba, wacce ake yin a inganta ta, a gyara ta, a yi ta da inganci. To shine ma'anan, wato daga cikin ma'anonin kunuti. Wasadiqina wasadiqati, siffa ta huɗu, Allah ce ina son masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Idan gaskiya ta ginu a cikin al'umma, ta ginu a cikin gidaje, ta ginu a bakin yara, ta bakin manya, ya zama gaskiya ce take tafi da mu, wallahi mun gama samun alherin duniya da lahira. In kai dariya, ya zama dariyar ta gaskiya ce. In kai kuka, ya zama kukan na gaskiya ne. In ka tsaya, tsayuwar ta gaskiya ce. In ka yi shiga, shigar ta gaskiya ce. Neman aurenka, kasuwancinka, sana'arka, siyasarka, ka yi gaskiya. Ko ba za a zaɓe ka ba, a gane kai mai gaskiya ne a ciki. Jama'a, ni fa ba zan yi muku alkawarin abin da ba zan iya ba. Abin da na tan zan iya shi zan muku, ba zan muku alkawara zo kasa cikawa ba. A cewa wannan ba ɗan siyasa ba ne. Kai da za ka rikito an zo a daidaita. Ce wannan ba a san mai gaskiya, ba a san sa sosai a cikin harkar siyasa. Ko a kasuwanci kana gaskiya, ce yau kan kana gaskiya fa za ka ci riba ne. Ko ma'aikaci ya zama mai gaskiya. Yanzu jami'in tsaro ya kira ne, ya ce, "Malam, wani abu ne ya faru mai tashin hankali." Ya ce, "Mu ne jami'an tsaro, gurum ne mu biyar, sai aka ba mu cin hanci da rashawa na miliyan 1. Na tabbatar wannan kuɗin na haramun ne. To amma tim ɗin namu, in ban karɓa ba, to su wannan tim ɗin su za su je su yi min wani sharrin kuma. In kuma na karɓa, ni ina ga ban karɓi daidai ba." Na ce, "Karɓi, ka nemi mai jin yunwa ka bashi dan ka fita da. In ba haka, wata zai yi bacci, wani ya ɗauke ma bindiga a ce ta ɓata, ko a harbi wani a ce shi ya harbe shi, saboda sun gano baya cikin tim ɗin." Ashe mai gaskiya a cikin marasa gaskiya fa wahala yake sha. Gaya ma gaskiya, sai ka iya tafi da gaskiyan ma a cikin marasa gaskiya. In ba haka ba, sai su kyamace ka, ai waje da kai. Duk da gaskiya ka za ta bulle da kai, amma kana wata wahalar in ka sha ta, kai kanka za ka ji daɗin ta ba. Saboda haka gaskiya, Allah yana son mu zama masu gaskiya. Addinin mu mu yi shi da gaskiya, rayuwar mu mu yi ta da gaskiya, kasuwancin mu yi da gaskiya, zaman auren mu da gaskiya, mu'amalar mu da gaskiya, komai a saka gaskiya. Alaikum bisidiq fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Yace ku yi gaskiya, ku yi karda don gaskiya, ku rayu akan gaskiya. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana faɗar gaskiya, yana aiki da gaskiya, yana tsara gaskiya, yana tafi da rayuwarsa akan gaskiya, har sai Allah ya rubuta shi mai gaskiya. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana karda don ƙarya, yana shirya ƙarya, sai an rubuta shi maƙaryaci ranar alkiyama. Saboda haka siffa ta huɗu ita ce me? Ita ce gaskiya. Wasabirina wasabirati, siffa ta biyar ko? Allah ya ce da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata. Haƙuri fa shine rayuwar ma. In ba kai haƙuri ba, ba abin da zaka cimma. In ba kai haƙuri ba ma, ba za ka yadda da yadda kake ba. Yadda kake nan ma fa haƙuri ne. Mai neman ilimi sai ya yi haƙuri, mai neman kuɗi sai ya yi haƙuri, mai aure sai ya yi haƙuri, uwar gida sai kin yi haƙuri, mai gida sai ka yi haƙuri, ɗan kasuwa sai ka yi haƙuri, malami sai ka yi haƙuri, shugaba sai ka yi haƙuri. Mu'amalar gaba ɗaya ta rayuwar gaba ɗaya tushenta haƙuri ne. Idan aka cire haƙuri, to faɗan da za a yi yawa. Idan aka cire haƙuri, za a yi ta cin karo da juna ne. Kana tafiya, wani zai zo ya buga ma, wani ya hankaɗe, sai ka yi haƙuri. In ka fito ka sassaɓe wando, sai a yi mummunan ɗanyen aiki. Wani zai gaya maka magana da shi bai kai ya gaya maka magana ba, ta yi ma ciwo, sai ka yi haƙuri. Wasbir wa ma sabaruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina muhsinun. Ibnu Qayyim ya ce sai da Allah ya bawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haƙuri so 19 a cikin Alqur'ani. Wasbir ala ma yaqulun wasbir sabran jamila wasbir fa innaka bi ayuna wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wasbir wa ma sabaruka illa billah wasbir sabran jamila wasbir fa innaka bi ayunina wasbir inna wa'dallahi haqq.
Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, haƙuri mai kyau, kai haƙuri kamar yadda annaba suka yi haƙuri, kai haƙuri, ina ganin ka, kai haƙuri, haƙurinka bai zama ba sai ga Allah, kai haƙuri, Allah yana son masu haƙuri, wallahi yuhibbus sabirin. Allah ya taba annaba haƙuri, har ma a ƙarshe ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab wa bashirus sabirin. Kai bishara ga masu haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri, Allah yana son masu haƙuri. To wani irin haƙuri ne? Haƙuri fa yana nufin ka jure ma dokokin Allah na ayi, ka tashi ka yi. Ka jure ma dokokin Allah na a bari, ka bari. Ka jure ma ƙaddara Allah mai raɗaɗi, ka sanya haƙuri a cikin rayuwarka. Amma fa akwai haƙurin da shi ko ba haƙuri ba ne, lalaci ne. Don wani sai ya fassara kasawa kuma da haƙuri. Mutum ya kasa sai ya ce to na yi dai haƙuri. Yasa ya ce asabar inda sadamatul ula. Kai ne wani ya zo ya hankaɗe ka, ka fito, kai ɗin ka isa, sai ka gan shi a tsaye ya yi rabin ka, ya yi ukun kai, kace wallahi ban da Allah ya ce ai haƙuri da kaga abin zan ma. Kaga wannan ba haƙuri ba ne wannan. Asabar inda sadamatul ula. Ba sai ka gwada ka ga ba za ka yi nasara ba ka ce ka yi haƙuri. A'a, tun farko kafin a gwada, ko ka zo kana ga mutum ɗan siriri siriri, sai ka ga za ka zo ka ci zalinsa, ashe ƙarfan gaske ne, ya sama sama da kai nana da ƙasa, ya ɗauka na biyu, ka ce Allah ya ce ya haƙuri. In banda ya ce ya haƙuri da ka sha mamaki. A mamaki me zai sha ka sha kai. Saboda haka haƙurin rayuwa ce mai kyau, a yi haƙuri, amma akwai abubuwan da su kuma ba a musu haƙuri, saboda kuma sai abin ya zama raki da koma baya. Mata, ku yi haƙuri da mu, mu mazan nan naku ku yi haƙuri da mu. Haka nan kuma maza ku yi haƙuri da matanku, matan nan naku ku yi haƙuri da su, ku yi haƙuri da maza. Muna da alheri, muna kyautata muku, muna yin komai don ku ji daɗi, kuma kuna yi. Allah saka muku da alheri, Allah saka mana da alheri. ‘Ya'ya sai an yi haƙuri ake tarbiyyar su. Mai ciki haƙuri take, mai shayarwa haƙuri take, mai reno haƙuri take. Kullum ai abinci haƙuri ne fa, kullum a kawo kuɗin cefa ne, sai fa kayi haƙuri. Miƙa wannan fa ba ta da daɗi, kai ta miƙawa, wata rama ko godiya ba ma, sai ka gama miƙa a ce alhaji an biyo ka fa ciko. Rannan na cika 2,000, ka ba da 100,000, amma ta cika 2,000, tana neman 2,000 na kai, kuma ita cinye da iyalanta. Wata ran ki girki, ki kokkone, ki hawaye, ki kaza, ki kawo masa, ya ce tashi, kuma bai ce ya gode ba, yana ga kuɗinsa ne, abincinsa ne, yake haƙuri. To duk ba a saka haƙuri a rayuwar ba, fushi za a yi ta yi. Fushi kuma in yayi yawa ya taru, to sai kaga an yi bindiga an fashe. Saboda haka a yi haƙuri. Allah ya ce yana son waɗanda zai ba certificate ɗin aljanna masu haƙuri, suna ciki maza da mata. Saboda haka mu ƙara ba junanmu haƙuri. Wal khashi'ina wal khashi'at. Al khushu ibada tare da ganin girman Allah. Khushu'i jin tsoron Allah, akan fassara shi da jin tsoron Allah, amma haƙiƙanin khushu'i shine ka kankan da kanka a gurin Allah. Kaka zama mai girman kai, kaka zama mai fankama, kaka zama mai faɗin rai, kaka zama mai takama, mai jiji da kai, mai fankama, mai nuna isa. Saboda Allah ya baka ilimi ka dinga nuna wa jahilai su banzaye ne, ko Allah ya baka kuɗi ka dinga nuna talakawa banzaye ne, ko Allah ya baka mulki ka dinga ganin mutane duk banzaye ne, ko Allah ya baka wata fasaha ka ɗauka marasa ita duk banzaye ne. Ai Allah ya baka abu so yake ka sako ƙasa, shi kuma sai ya mai da kai sama. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya ƙasa saboda Allah, Allah sai ya mai da shi sama. Ka dinga jin girman Allah a ranka, ta'azim wal hubb wal khawf wal raja. Kana kwaɗayin rahamar Allah, yana cikin khushu'i. Kana tsoron azabar Allah, yana cikin khushu'i. Kana ganin girman Allah, yana cikin khushu'i. Kana ƙaunar Allah, yana cikin khushu'i. Sai haifar maka da kwarjini. Domin tsoro kadai ba zai biya buƙata ba, sai an haɗa shi da me? Da soyayya. Al khawf war raja wal mahabba. Ibnu Qayyim ya ce kan addini shine soyayya, fuka-fukanta shine khawfu da raja. Idan aka rasa soyayya tsakaninka da Allah, to kan ya cire. In aka rasa raja'i, fiffike ɗaya ya cire. In an rasa khawfu, fiffike ɗaya ya cire. Fiffiken da kake tashi da shi a rayuwarka gaba ɗaya shine khawfu da raja. Ina so, ina tsoro, ina zan samu, ina fata, ina tsoro, ina fata, ina tsoro. Rayuwar ma gaba ɗaya haka ne. Wanda ya tsaya zaɓe ba yana fata yana tsoro ba ne? Wanda ya tafi neman ilimi ba yana fata yana tsoro ba ne? Wanda ya tafiya ba da fata da tsoro yake tafiya ba? Wanda ya aure matan ma ba da fata da tsoro kuke zama ba? Ita ma da fata da tsoro take zama da kai ba? In ka haifi 'ya'ya fata ne su zama kaza, tsoron ka su zama kaza.
In ka samu, fatan an samu, tsoron kar su ƙare. Fatan ina da lafiya, fatan tsoron kan zama mara lafiya. Gaba ɗaya rayuwar kaufu daraja ce. To tsakaninka da Allah ana son ka shirya wannan, ya zama kana ganin girman Allah, kana ƙaunar Allah, kuma kana kwaɗayin samun komai daga Allah, kana tsoron kuma azaba daga Allah. Wannan shine yake zama khushu'i a dunkule. Siffa ta bakwai ko, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati. Da Allah yana son masu sadaka maza da masu sadaka mata. Kun ga sadaka maganin musifa. Dole kai plan na ba da sadaka. In kana son sadaka kar ta dame ka, ka kasa, ko ta dinga shiga tana damunka, kawai ka ware fasanta nawa zaka dinga bawa sadaka. Yanzu mutum da yake ɗaukan albashi 100,000, sai ya ce a duk 100,000 in na samu 5,000 na talaka ne. So da ka ba da 5,000 ɗin nan, in mutum 1,000 za su yi sallama, ya dai ka ba su haƙuri, tunda wanda za ka bayar ɗin ya ƙare, raguwan naka ne da iyalanka. Amma ka buɗe ƙofar bayarwa ba tare da tsari ba, za ka wayi gari ka bayar kuma ka zo kana nadama. In ko baka bayarwa kwata-kwata akwai matsala, in ka bayar kwata-kwata akwai matsala. Me ya kamata ka yi? Ka ga nawa za ka nawa zuciyarka ta karɓa za ka dinga bayarwa. In ka bayar shikenan. In ka ma buƙatar ƙari ka in baka buƙatar ƙari, ka riga dai ka yi sadaka. In zakka ce, ka fitar da zakka, ka ba da haƙƙin Allah. So da haka Allah yana son mata masu sadaka, yana son maza masu sadaka. Sadaka tana ɗaukar ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anarta na farko zakka, daga cikin ma'anarta ta biyu kyautatawa wanda aka gan shi a cikin halin kakanikayi. Cikin gina masallatai yana cikin sadaka, siyo ƙur'anai a saka yana cikin sadaka, ɗaukar nauyin malamai su karantar da yara yana cikin sadaka, ɗaukar nauyin ɗalibai su tafi su je su yi karatun da zai amfani jama'a yana cikin sadaka, yi wa mutane tufafi, ɗaukar nauyin marayu, ɗaukar nauyin zaurawa, ɗaukar nauyin marasa ƙarfi, taimakawa mutane su koyi sana'a yana cikin sadaka. Akwai sadaka ma jariya, kashi sadaka kayi ta amma za ta dinga gudana. Akwai ƙasira, akwai muta'addiya. Muta'addiya wacce za ta ci gaba da amfaninta, irin wannan masallacin da makarantar nan, kaga ai suna nan dindindin, sai dai a ƙara faɗin su. To akwai kuma sadaka ƙasira, ka ba mutum abinci ya ci, ka ba mutum ruwa ya sha, ka ba mutum tufafi ya sa, da ta tsufa rigar shikenan ladan ya ƙare in ya wurgar da ita. Amma ka ba mutum abinci kwana 90 kana ba shi abinci, to abincin ya riga ya gina a jikinsa. Lalle abincin nan ya haifar da wani abu a jikinsa. To wannan abin da ya haifar ya zauna, to duk motsin da in yi sallah kana da lada, in yi ruku kana da lada, in yi sujada kana da lada, saboda a cikin naman da ke sujadar da shi da goshin akwai wani ɗan tuwonka a ciki. Ɗan tuwonka ya makale a goshinsa, saboda haka in ya ce Allahu akbar, kai ma akwai naka a goshin. Za ka yi zama kana samun lada akan gina shi da kai. Balle ka ba mutum ilimi ya aiki da shi, ya koya ma wani, ya koyar, ya koyar, ya koyar, duk waɗanda suka koya ta hanyar wanda ya koya, wanda kai ka koyawa, to shikenan abin zai ta cin lada. Ba saboda haka sadaka, yan uwa, mu dinga sadaka, ba sai mun yi kuɗi da yawa ba. Ka saba kanka kaɗan, wani kaɗan ɗin a gurin Allah mai yawa ne. Muƙaddara yanzu ciyaman ɗin masallacin nan yana da miliyan 1000, sai ya ba da miliyan 100. Nawa ya baya a ciki? Ya ba da 10%. Kai kuma kana da 10,000, iya arzikinka kenan 10,000, sai ka ba da 5,000. Percentage, in an dubi percentage, nawa ka bayar kai? In an dubi yawa na ciyaman ya fi yawa, in an dubi percentage naka ya fi yawa. To da percentage ake hukunci ko da yawa? Ciyaman, percentage ake duba ko na wancan fa 50% ya bayar na arzikinsa gaba ɗaya, wanda ya ba da 10% yawa ake duba. Shi yasa wani sahabi, Sayyidina Abubakar, bari ku ji yadda abin ya faru a wata kisa zan baku a irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana neman taimako, za a yi aikin Allah. Sai Abubakar ya je ɗebo dukiyarsa kaf, ya zo ya zube 100%. Sai manzo Allah ya ce masa, nawa ka kawo? Ya ce duka ya Rasulullah, duka. Ya ce to iyalanka fa? Ya ce to ba Allah yana nan ba, kuma ɗan kasuwa dai ai an sani da an siya an siyar goma ga wasu kuɗin. Sai to Allah ma aka yi masa addu'a. Umar sai ya je ya rabo dukiyarsa rabi, ya ɗauko 50% ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nawa ka bari a gida? Ya ce na bar rabi, na kawo rabi.
Wani sahabi yana gefe, shi kuma abin yana cin sa a rai, ya rasa shi ko me zai bayar. Kawai sai ya tafi kasuwa, ya ce wani, "Ɗora min kaya a baya." Bai da kokobo, sai ce, "Ɗora min kaya a baya na." Aka ɗora masa kaya, ya yi dako, ya kai wa mutumin gida. Sai ya ɗauko dabino kwano ɗaya ya bashi. Sai ya taho da kwano ɗayan wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ana ta kawo kuɗi da yawa, ana ta kashi, aka ganshi da kwano ɗaya. Sai ya zo ya juya kwano ɗaya. To munafukai suna gefe, idan ka bayar da yawa sai su ce kayi riya, in ka bayar da kaɗan su yi tsaki su ce mai Allah zai da kaɗan. Sai ga Jibrilu, allazina yalmizuna almutawwina.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Kun ga anan Allah ya ce allazina yalmizuna almutawwi'ina min almusadaqati, waɗanda suke zumɗan, suke raɗa ga wanda ya bada kaɗan, suna kushe shi. Wallazina la yajiduna illa juhudahum, wanda kuma abin da suka bayar ɗin nan iya ƙarfin su kenan. Fa yaskharuna minhum, har suna musu ba'a, suna musu izgili. Sakhirallahu minhum, Allah sai ya musu wannan sakamakon na abin da suka yi. Allah ya tare ma masu kaɗan ɗin nan faɗan da munafukai suke musu cewa sun ba da kaɗan. Allah ya ce ƙoƙarin su kenan. So da haka wata ran kai game da kai percentage yana da muhimmanci, ga talaka kuma yawa yana da muhimmanci. Yanzu da ciyaman ya yi ta irin wancan ya ba da 50%, nawa zai bayar? Miliyan 500 shine 50% na kuɗin. Amma kuma aka duba za a ga miliyan 100 ciyaman ta ninka 5,000 ɗin wancan sau ba sau malala gashin tinkiya. Kuma talaka sai ya fi jin daɗin ta saboda tana da yawa. Amma shi kuma wannan da iya ƙi zuciyarsa iya raba abin da ya mallaka ya bada rabi, shi ma ba ƙaramin gwanin taye ba. Wataƙila mai ba da wannan rabin ranar da ya kai biliyan ɗin shi ma zai iya ba da rabin. Ko da kyan kuɗi suka yawa, son su kuma yana yawa. Kuɗi suka yawa, son su ƙaruwa yake yi. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ya ce mutum da kuɗi kuma ma ka yi imani da Allah ba shi, zaka iya gutsurwa ka bashi. Man zallazi qurdullaha qardan hasanan. To saboda haka Allah yana son masu sadaka. Mata a dinga sadaka, maganin musifa ce. Wal hafizina furujahum, a sai wanne? Was-sa'imina was-sa'imati. Siffa ta takwas, Allah ya ce da masu yin azumi maza da masu yin azumi mata. In kuka lura, azumi yana cikin musulunci ayi. Me yasa aka ware shi? Saboda azumi da kuke ganin sa yana cikin ibada da take ƙulla alaƙa tsakanin bawa da wanda ya halicce shi. Shi yasa ce as-sawmu. Kuma azumi yana korewa mutum munafunci, kuma yana ƙara tabbatar da cewa kai mumini ne, kuma ya ƙara tabbatar da cewa kana jin tsoron Allah. Saboda in ba azumi babu ibadar da ba wanda ya san kana yin ta sai Allah. A to yanzu na shiga ɗaki na samu tuwo na dawa da miyar kuka da tantakwashi, aka ɗan sa man shanu, na cinye malmalata, na goge bakina, na fito na ce, "Wash, anya za mu iya kai azumin nan yau?" Waye isa? Waye isa ya ce, "Malam, ga loma nan ba a cikin ka"? Saboda ba wanda ya san kana azumi sai Allah. Yasa mai yin azumi yana tabbatarwa da Allah ya yi imani da Allah ne. Mai yin azumi yana tabbatar da cewa yana da imani. Mai yin azumi ya tabbatar wa duniya shi ba munafiki bane. Mai yin azumi ya tabbatar wa da duniya cewa shi mai tsoron Allah ne. Mai yin azumi ya tabbatar wa da duniya shi na Allah ne. Shi yasa ibada azumi take da bambanci da sauran ibada. Amma baka sallah za a gane. Ga gidanka nan kullum ana sallah ba ma ganin ka, sai ka mutu muki zuwa mai ma sallah. Sallar da baka yi ai bai kamata mai maka ita ba, inda baka son ta. Haka aka a wata unguwa wani ya mutu, mutanen unguwa suka ce, liman ya ce, "Jama'a, dan Allah zan muku tambaya kafin mu je jana'izar mutumin nan, wa ya taba ganin sa a masallacin nan?" Aka ce babu. Ya ce to a tambayi iyalansa. Tsakani da Allah, tunda ba zuwa masallaci, mu ɗauka yayi laifin kin zuwa masallaci, yana sallacin gidan su ma? Iyalan suka ce ba su taɓa gani ba. Sai ce to shawara ta gaskiya ba za mu yi masalla ba, ni dai in dai ni ne zan yi sallah ba zan, kuma ina ba ku shawara kar ku ji, mu bar shi da danginsa kawai da ƴan uwansa wanda ya zama dole su yi masa, don ba haka ba za mu tsorata sauran jama'a da ba sa sallah ba.
Daga duk mun cika mun masa sallar da baya yi, tunda bai yarda da sallah bai je ga Allah dalilin da yasa baya yi a masallaci, baya yi a gida. Kun ga wannan shine wato mahimmancin da yasa Allah ya ware azumi. Sannan azumi kun ga sau ɗaya ake a shekara na farilla, watan Ramadana, amma kuma a tsawon shekarar akwai azumin muka na nafila. Akwai azumin nafilan da shi shekara shekara yake zuwa. Wa zai gaya min shi? Wanne? Azumin Arfa, kaga shi a shekara ake so ɗaya. Tasu'a da Ashura shi ma a shekara yake zuwa. Sittan Shawwal shi ma a shekara yake zuwa. To akwai azumin da shi kuma wata wata yake zuwa, kamar wanne? Kayan ayyamul bidi, 13, 14, 15. In kana wannan azumin, ko ba ka yin na Litinin da Alhamis, ba ka azumin nafila kwata kwata a rayuwarka, amma duk 13, 14, 15 za ka yi azumi, ya ishe ka rayuwa. Domin kai uku 30 Allah zai rubuta maka, kaga shikenan sai a rubuta maka a duk shekarar ma azumi kake. Akwai azumin da shi kuma mako mako yake zuwa, shi ba dan wata wata bane, ba dan shekara shekara bane, duk mako yake zuwa. Kamar wanne? Kamar Litinin da Alhamis. Kai akwai azumin ma da fashin kwana ɗaya ɗaya yake zuwa, kamar siyamu Dawud. In kana son kai azumi da yawa, to ka irin na Annabi Dawud, yau kai azumi, gobe ka sha, gata kai azumi, citta ka sha. To wannan shine mafi daidaituwar azumi. Kaga baka ƙwari jikinka ba, baka ƙwari ruhinka ba. Ranar da kai azumi ka ƙarfafa imaninka, ranar da ka ci abinci ka ƙarfafa gangar jikinka. Ita kuma gangar jikin a cikin ta rai yake, in ta lalace ran fita zai. Kaga dole a dinga bata ita ma abin da za ta ginu. To shi yasa azumi yake da muhimmanci. Kuma mafi yawan an yi wa Allah laifi ma sai ka ji ya ce a kankare da azumi. Yanzu kisan kai na kuskure, a cikin kafara sai akwai azumi 60. Abin nan mutum ya yi zihari, a cikin kafararsa akwai azumi 60. In mutum ya yi tamattu'i bai da abin yanka, a cikin abin nan ɗinsa akwai azumi 10. In mutum ya rantsuwa ya kasa ci da mutum 10 ko musu tufafi ko ‘yan baiwa, akwai azumi ƙwaya 3. Akwai azumin bakance ma da zaka ɗora ma kanka. Ha kawai wani wai saboda tsabar surutunsa ya je ya ce wai shi yawa Allah alkawari duk wata sai ya yi azumin kwana 10 a jere. Kuma ya zo ya fara gajiya, ya same ni, akara makalla, an yi alkawari ana janyewa. Ya ce tab, wallahi ba a janyewa. Me kai? Ya ce wallahi kawai jin daɗi kawai ne wata rana ya nace ni kam nawa Allah alkawari duk wata sai na yi azumin kwana 10 a jere, kuma yanzu abin ya ishe ni wallahi. Na ce to kai ka jawo kanka ai, kai ka jawo, Allah bai dora maka, dora ma kanka. Ya ce wal yufu nuzurahum yufuna bin nazari man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Wanda ya dora ma kansa abin da Allah bai dora masa ba na ibada ya ce sai yayi, to wallahi ta hau kansa sai yayi. Kai ka jawo kanka, da ka bari kawai in ka samu dama ka yi, in ka samu dama ka aje shi kenan. Wani kuma wai saboda jin daɗin azumin Litinin da Alhamis da yake, wasu ya ce ni dai abin nan na ɗora ma kaina duk Litinin sai na azumi. To a ɗora kan kai da aka ce kai nafila ranar Litinin da kaga ba za ka iya ba ka haƙura, sai kuma ka zo ka mai da shi farilla a kanka. Yanzu kaga kai duk Litinin sai fa kai azumin nan, ko wani dalura ta sa ka tsallake Litinin nan sai ka rama shi, ka mai da shi wajibi a kanka, kuma Allah bai wajabta ma ba. So shi idan mutum ya je mai surutu ne, shi yasa an baka da kuɗi, baka da mulki, baka da kaza, kaka dinga alƙawura. Yanzu ya ce in Allah ya bani mulki kowa zai ji daɗi, zan muku famfan fara, sai a bashi mulkin kuma ko famfan ma ruwan bai ba. Wani zai zo ya dinga ainihin Allah ya bani kuɗi duk unguwar nan sai na yi kaza, ranar da kuɗin suka zo kuma sai Allah ya jarabce shi da san su. Kai ka ɗauka akwai kuɗin kashewa? Wallahi akwai kuɗin da baka isa ka kashe su ba, kuma naka ne, ba za su kasu ba, sai dai ka ta kallon su kawai. Amma an ka tsakure sai ka ji kamar kamun tsini jikinka, ba sa mun tsakurwa na ko ka kashe su ne ko su kashe ka ko ku mutu tare. Wani da ya ta tara kuɗi, ya ta tara kuɗi, ya ta tara kuɗi, malam bai da kyauta, bai da alheri, zakka ma ana zargin baya yi, sai ya mutu. Kun san a ranar sadaka uku, shanu uku aka yanka, manya-manya, girɗa girɗa a gidansa, aka yi abincin sadaka uku. Malam talakawa suka cika gidan na ana ta cin nama, ana ina Allah ji kan Alhaji, suna amin, ina haƙuri su ce sai ma'aiki, haƙuri ba su ce sai ma'aiki, Alhaji fa ya tafi. Talakawa suke Allah ya ƙaro irin wannan mutuwar malam, wallahi mutuwar Alhaji wallahi mun ci daɗi. Haba shi da Alhaji yana da irin wannan kuɗin bai yanka mana. Kuma aka zo fa ana bin sa bashi, aka ce wa ‘'ya'yansa a biya bashin nan, wani cikin ‘ya'yan ya ce shi me yasa bai biya ba?
Shi ba kuɗin zare ya biya, yanzu mu da aka rarraba mana ciki za mu biya masa? Aka ce ai shari'a ta ce lalle ba za a raba gado ba sai an biya bashi. Aka takura suka fa yadda aka fitar da bashi. Sai aka zo wani ya ce to tunda baba bai masallaci, bai makaranta ba, bai komai ba, me masa? Wani dan wannan yaro sake cewa me yasa shi bai ba da kuɗin sa? Shi fa kuɗin sa ne tun yana da rai, nasa ne shi kadai ya ƙi yayi, baya so kenan. Ku bari in an raba, wanda yake so ya yi sai ya masa a cikin nasa. Ta rigima da mutane ka tara kuɗi, yayin ka zo su ƙi yin sadaka, su ƙi yin kyauta, kuma alhaki yana kanka. Shi gado halal ne. Yanzu ka yi sata biliyan ka ɓoye akawun ɗinka, idan ka mutu to sata ta tsaya kanka. Su 'ya'yanka da suka gaji wannan biliyan ɗin su halal suka ci, kai kuma kai ne ɓarawo. 'Ya'yanka da suka gaji kuɗi, ba a gadon kuɗin sata. Gado shi yana cikin hanyoyin cin halal. In dai ka ci gado, ka ci halal. Shi wanda ya tara gadon ba ta hanyar halal ba, shi zai karɓa a jikinsa ranar alkiyama. Wanda haka kakka je ka kashe kanka kawai don ka kyautata wa 'ya'yanka ko matanka, ka dinga jibje kuɗi, ka dinga jibje kuɗi, baka ci ba, baka sha ba, baka taimaka wa kowa ba, ka mutu ka bawa yaran da watakila ma ba su da tarbiyya, su taɓaro sababbin motocin nan. Wani sai ya yi gogulin ya ga wace mota ce sabuwa, a zo a ta kwabo a ƙofar gidanka, a yanyanka gidan, a ɗiɗɗeba mukullan gidan, a kwakwashe takardu, kuma ka je lahira kana karɓar hisabi. Bisa duk wanda zai aikin alheri ya yi da ransa. Duk abin da za ka yi, ka yi da ranka. Allah ya ba mu sa'a. Sai na kusa da ƙarshe ko wal hafizina furujahum wal hafizati. Na tara, Allah ya ce masu kiyaye al'aurarsu, maza da mata. Ashe ana fasadi, ko maza ne suke yi kadai, ko mata ne suke yi kadai, ko maza da mata ne suke yi. To wani irin fasadi ya shafi mata su kadai? Maɗigo, lesbian. Yanzu nake nuna professor wani group na mata 'yan lesbian. Akwai su a Kaduna, akwai su a Kano, akwai su a Abuja, akwai su a kaza. Manyan mata da matan aure da gogaggun mata ma'aikata da 'yan siyasa da matan manya. Group ne aka buɗe na 'yan lesbian. Sai aka turo mana, sai na ce wata 'yan Hizba ta je ta bincika. Sai ta je ta yi rijista a group ɗin ta shiga. Yanzu nake nuna masa har chatting ɗin da aka yi da ita. Yanzu na nake nuna masa a waya, ta yi ta mamaki. Ta ce ta shiga group ɗin, ta yi sallama, "Hi," aka ce "Hi go hi hi." Ta ce da Allah tana son a kawo mata abokiyar hira kuma wacce ta iya abubuwa. Sai ita admin group ɗin ta ce akwai ta kuwa, kala kala, akwai wacce ta iya kaza. Da yake ba tsani ba zan faɗa ba, sai kai mun gani ni da kai muka ta uzu billahi min shaitanir rajim, to ba zan faɗa ba. Ta iya kaza, ta iya kaza, ta iya kaza. Ta ce a to ai ke da kike siffantawa ke kin fita iyawa, ke ya za mu haɗu da ke? Ta ce ita wallahi yanzu girki ma take yi wa mijinta, amma ta bari waccan da ta haɗa ta da ita, ita ma ƙwararriya ce. Ta ce to ya zan samu lambar ta? Ta ce ki bari zan, amma ke ki ban lambar ki ta yi mata magana. Sai da aka tambaye ta hotonta da inda take duk ta nuna musu. Aka ce wannan ba matsala. Ta ce kwana 2 fa zan. Ta ce ai za ta yi miki kwana 2, ba problem. Da aka ba ta lambar waccan ɗin ta kira ta, sai ta ce to za ta zo ta yi mata kwana 2, amma ban da gobe, don gobe mijinta yana nan, amma jibi da gata za ta iya zuwa duk inda take so ta zo ta yi mata kwana 2. Aka yi maganan farashi, aka yi maganan kaza, aka tuttura hotuna, aka tuttura bidiyo. Zama masu wa'azi ba abin da ma magani fa, sai dai mu ta isa gifari. Aka nunnuna bidiyo, malam na nuna malamin da ya ta rintsa ido. Ta ce malami ma larura ce, dan ba aka wato da me za mu kama su da laifin malam bidiyo gashi na. Aka nuna mata, aka nuna mata hotunan mata kala kala ga sunan suna rawa. Ce ta zaɓi ɗaya. Bayan an yi wancan suke to shikenan, aka gama, aka shirya komai. Ya ce to malam mun tabbatar an samu group ɗin, an samu matan, an samu shugabar, an samu kaza, an samu kaza, an samu kaza. Ita ta shiga ne don baka shiga a matsayin memba ba, ba za ka gane me ake a cikin. Sai masa to yanzu wannan akwai lokacin da aka zo aka ce mu malam ga yan group can suna taro a hotel, ka ba da umarni yan Hizba su je su carab da su. Sai na shuru, sai na ce kar ku je yan Hizba.
Ku je. Abin da za a yi, bari sai sun gama taruwa, sai ku je da mota ku yi non-arrest operation, ku zazzagaye gurin, ku yi jiniya, ku kakkalla, ku lalleka, sai ku wuce, sai ku sake dawowa, ku yi jiniya, ku yi jiniya, sai ku wuce. To ku ana yi dama, wata daga cikin group ɗin ce ta sanar da mu ana yin kaza. To ta kawo, ta turo mana audio ɗin abubuwan da suka dinga faɗa: ga yan Hisba nan, inna lillahi wa inna ilaihi. Sai babba take cewa, to ke in ma an kama mu, ga zan gaya muku abin da za ku ce in an kai mu. Ku ce biki muke yi. In kuka yi ɗauka ce taron group muke yi, mun gama yawo mun kaɗe. Wata kuma fa ca ta wa mijinta za ta dubiya. Wata fa cewa ta wa mijinta za ta gaishe da iyayenta. Wata fa cewa ta za ta asibiti, wata cewa ta za ta siyayya. To tunanin da na yi, ka san kana duba barna da mafi girman barna, shine amfanin hankali. Idan muka yi carab da waɗannan mata, na tabbatar waɗannan matan ba wacce mijinta ya san tana gurin nan. Za mu kama baban wani, za mu kama matan wani, wataƙila ma har da wani malamin za a iya kama matarsa, to ya sani ne? To tozar tasin da za a yi da abin da zai biyo baya, wasu kasan duk wanda aka kama matarsa na aka nuna ta, to fa da wuya ta koma gida. To ƴaƴan da ta haifa da jikokin da ta haifa da danginta da iyayenta na wajen uwa da uba duka sun gama tozarta. Sai na ce a firgita su, su tsorata, su gudu. Wataƙila wannan zai sa gaba za su ga an yi attempting ne a kama su, suka sha da kyar. Suka fito suka ta gudu, in Hizba suna kama za su kama, suka tsere da kyar. To wata turo mana gudu tana cewa, ke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kiris yan Hizba su kama ni da na shiga uku ni kuwa. Wallahi wannan dai taro, Allah ni ba zan ƙara zuwa wannan taro ba. Kaga an samu buƙata ba tare da an to wannan in ba basira gare ka ba, wani sai ya ce a kama su kawai malam, kawai a buɗe fuskar su. Wasu muka rufe fuskar su, waje buɗe fuskar malam. Ai ba ita kadai fuskar tata ba ta ita ce ita kadai ba, ta mijinta ce. Mijinta wataƙila wani babban mutum ne na gari salihi, ta yi wa 'ya'yanta manyan mutane ne ma masu daraja masu albarka, ba san uwarsu tana wannan abu. Shi yasa wata ran in baka sa hikima da basira ba sai kai kaza. To irin wannan laifin yanzu yana nan, sai dai Allah mai ta addu'a da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da duk marasa yi, Allah ya sa ka su shiga wannan, duk masu yi Allah ya shiryar da su. To kuma na maza shine luwaɗi. Shi kuma yanzu shi ma ya zama akwai na tsafi, akwai na neman ɗaukaka, akwai na neman girma, akwai na bala'i, akwai na musifa, akwai na sabo. Group group malam. Wata ran da muka dirfafi, ai kun gani a su BBC suwaye suwaye, aka ce mun ga wani namiji zai auri namiji. Nace a wannan kam aje duk yadda za a wargaza taron nan. Ina wata jiha ma nan, nace maza maza ku ɗau motoci ku je maza inda ake taron nan. Suka rab da mutum 23. Malam, yara duk sun shafa jikinsu da irin mayukan nan, ga mutum kana kama yana sumbulewa. Malam, duk sun yi wani irin, sun zama wasu irin mutane. ‘Ya'yanmu malam, ‘ya'yan musulmi. Muka zo ana tambayar ya sunanka, kaza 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 kaza. Kafin muka ce mai malam, ƙasashen Turai sun ji. Kafin ka ce mai ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam sun ji. Malam, sai gashi ana ta zagin mu, ba mu kyauta ba, mun danna 'yancin ɗan adam, mun ci mutuncinsu, mun tozarta su. Amma rushe Hizbar, har Amurka yadda ta ce a rushe Hizba, ba ku ji ba? Sun ce a rushe Hizba. Wai wannan barnar da muke hanawa, a hana mu kau da barnar. Yasa wasu jihohin za ku ga mutane ba ma sa son a yi Hizbar. Inda ma ake yi wani gurin ma sun daina ba Hizban kayan aiki. Wannan fa laifuffukan da muke hanawa din shi ne kuma ya zama laifi mu kuma a kanmu. Sai suka ce a kai su kotu. Ashe an shirya in aka kai su kotu alƙalin ya ce wa first attempt ne da aka yi musu tare 10,000 10,000, sai ga wanda zai biya ya biya, sai su tafi. Muka ce wa alƙali, kai alƙali, ka ji tsoron Allah. Mun san za a baka brown envelope, za kuma a zo ma da kaza. In ka kuskura ka saki yaran nan, billahi la mun ta ɗin alƙunuti kenan, sai Allah ya sami ka. To shine ya mana ƙoƙari da aka kai su, suka zo masa gida, waye waye sauransu, waye waye, aka tai masa waya wasu manya.
Kai malam, ƙasar nan sai addu'a. Wai a kama 'yan luwaɗi, wai gata gare su, har waya ake, manya suna waya a sake su. Shikenan aka je, sai ya ce a je a rufe su. Suka yi ta kuka saboda an gaya musu cewa da sun je sakin su za a yi. Kun ji fa abin da ake ciki. Zara kaga ɗanka ya fara karairayewa, ya fara shafe-shafe, kira shi ka zauna da. Yanzu wani kawai sai ga ɗansa da iPhone, kuma yana hawa doki, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, ya ga irin kuɗin da yaro yake samu, ko baya wata sana'a arziki. Kawai sai dan ƙoshi ya kawo mana shi Hizba, ya ce ku tambaye shi, ban yadda da yaron nan ba. Muka sa da je suka zauna da shi, gaya mana me yake faruwa. Da zai yi musu, da ya ga bulalai, tun ba a dake shi ba, ya ga wata doruna mai baki biyu, sai ce a tsaya zai bayani. Wallahi malam, abin da ya faɗa har yanzu ba ma so mu fito da shi waje. Waɗanda suke luwaɗi da shi da waɗanda suke ba shi kuɗin, in ka ji sunayensu malam, ba za ka iya bacci ba. Muka ce to kai ɗanka fa ya lalace, ko ba za abin ya yi muni, kuma waɗanda suke luwaɗin da shi mu kanmu sun fi ƙarfinmu. Sai dai ka bawa Allah, ka ci gaba da addu'a, Allah shirya ma ɗanka. Ba sun fi ƙarfinmu. A iya wannan abin namu, yan wannan dokar tamu, za mu iya gurfanar da su. Su suke gurfanar, wato wa zai isa gurfanar da su? Ka ma gansu balle ka gurfanar da su? Ko gurin da ko ma aikin Hizba kake ba ka iya shiga ba. Security gurin ma in ba Allah ne ya shiga ya ɗauko su ba, ko ya tura mala'ika mutuwa ya je ya ɗauko su ba, mai iya taɓa su. To shi yasa kuga Allah ya ce a kiyaye wannan. To akwai kuma zinace zinace waɗannan daduro, tun ya aje mace, yana da iyali, ya aje mace kuma ya je yana yin daduro da ita, kuma ga iyalinsa. Zira nan nake jin wata mai kare 'yancin ɗan adam tana faɗa, duk kun ji a BBC da waye da sauran kafafen yaɗa labarai, ko a Jamus ne, cewa wani ya ce zai ƙara aure, sai matarsa ta ce to me, ga yayanka nan sun gama jami'a, kawai ka ci gaba da amfani da su mana, kun ka je ka yi min kishiya. In dai wannan kake so, ga yayanka nan. Ita da ayo mata kishiya ƙara ubansu ya lalata su. Wannan musifa wace iri ce malam? Kamar bunsuraye, zinar makusanta da makusanta, uwa da ɗa, uba da ya, ‘yan uwa da ɗan uwa. Yanzu wani fa kawai yayi amarya fa, ashe tana da wani. Shi kuma da ya fara zargin ta sai ya sa kyamarori, duk ya sa kyamarori irin haidin kai mara ɗina wacce ba ma ka ganta ba. Malam, mutumin nan da ya kira ni yake gaya mu, ya ce ya dawo ya ga kyamarsa ta yi rikodin wani ya shigo masa gida, kuma ya zo ya yi amfani da matarsa, kuma kyamara duk ta yi rikodin komai, kuma ya gane fuskar mutumin. Yanzu ya zai yi? Kuma babanta mutumin kirki, kuma akwai ɗa ɗaya tsakaninsu. In ya faɗa gani yake yi ya lalata komai, in kuma ya zauna ya ce shi bai ma ko abinci bai ci ba yau. Ya rasa wani mataki zai ɗauka, ya hautsu na komai, ya daki bakin faranti, ko ya zai. Na ce ni ma ba ni lokaci, wallahi ni ma ka rikitar da ni, ba ni lokaci in tunani. Muna ba kai ma tambaya sai kai wata baka fito da amsa ba, saboda abubuwan da ke ƙarƙashin amsa suna da yawa. In baka nutsu ba sai ka je ka lalata komai. Shi yasa Allah ya ce wal hafizina furujahum wal hafizati, sai ya ce wa zakirina Allah kathiran wa zakirati. Ko kun san yanzu abinda ban ƙarasa muku ba, akwai masu bin dabba. Ba bin dabba ba ma, yanzu wata ta bugo min waya daga Abuja ta ce malam, an fa ci gaba yanzu, amma daina zinar da kake ta bayani akai. Na ce hajja, me aka koma? Ta ce yawwa, azzakarin namiji ne mai aiki da roba da mai aiki da batir, da kuma farjin mace mai amfani da roba, amfani da batir, da kuma traveling baby sex doll. Na ce to abin har ya kai haka. Ta ce hajiya, ta ce tana nan, ka duba supermarket an fara sai da su. Wai saboda kai aure mata ga ta bata maka rai, sai aka yi wata ƴar tsana, komai nata irin na mace, da laushin fatar da jikin da komai da komai, motsi ne kawai bata sai ka sa mata batir ko ka mata caji sai ta dinga motsawa. Komai nata yana aiki, mamanta, gabanta, komai. Allah yanzu malam ba mahaukaci ba zai ɗauki ƴar tsana Ya ɗora akan gado. Ta ce kuma akwai gaba na maza. Da ko na da na yi browsing a Google na gani duk abin da ta faɗa din, na ga akwai ana siyarwa, kuma har yanzu kasuwanni wasu ma har gida ake zuwa ake siya musu. Mijinki yana tafiya aiki, baya zuwa da wuri ko baya zuwa, ba sai kin yi zina ba, ga abin siyarwa nan. Kai ki saita shi, awa 1 kike so, minti 15 kike so, sai ya taimaki. Kai ma kuma ga abin nan na mace ana siyarwa. Kuma baka siyo tsana gaba ɗaya ba, akwai iya shatin nan, an masa roba, an masa laushi, an sai ka shafa mai kai ta yi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace to kun ga wani abun ma da babu mu sani ba ma. Shi yasa Allah ya ce wal hafizina furujan wal hafizat. Malam, wannan kazantar kayi addu'a Allah ya raba ka da ita, ya raba iyalanka da ita, ya raba dukkan ma waɗanda ma suka fada ciki, Allah ya raba su da ita. To sai Allah ya ce masu ambaton Allah da yawa da masu ambaton Allah da yawa, maza da mata. Ambaton Allah ya hada da karatun Qur'ani da zikiri da tasbihi da tahmidi da takabiri da addu'o'i, duk suna cikin ambaton Allah. In kana son ka zama mai ambaton Allah, kawai ka bi manzon Allah, ka ɗauko Hisnul Muslim, addu'o'in shiga gida, addu'o'in fita, addu'o'in shiga banɗaki, na fitowa, na shiga masallaci, na fitowa, na kwanciya, na tashi, na bayan sallolin farilla, duka waɗannan addu'o'in suna nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana su. Addu'an kwanciya da tashi, addu'an shiga gida da fita, cin abinci da gamawa, shan ruwa, komai akwai addu'a da ake masa. Har kwanciya da iyali yana da addu'ansa da zikirinsa. Don mutum ya riƙe wannan, to ya zama cikin zakirin Allah kathiran wa zakirati. To me alƙawarin da Allah ya mu masu siffa 10 nan? A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya ce duk zan musu gafarar zunubansu, sannan na musu tanadin lada mai girma, shine aljanna. Shi sa na gaya muku, wanda ya cika siffofin nan 10, alƙawarin Allah a ƙarshe shine zai shiga aljanna. Da haka abin da muke a ciki, Allah ya ba mu ikon ci gaba.
Amin.
Wanda na ayi ne, Allah ya ba mu ikon ci gaba da yi. Wanda na abari ne, Allah ya ba mu ikon bari. Wanda Allah ya jarabce su da fada cikin musifa irin wannan, Allah ya shiryar da su. Wanda ba su fada ba, Allah ya tsare su. Muna roƙon Allah ya mana afuwa, ya mana gafara, da mu da matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ya shiri malamanmu, ya shiri shugabanninmu, ya shiri masu kuɗinmu, ya shiri matasanmu, ya shiri matanmu, ya shiri 'ya'yanmu. Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. Allah ya mana albarka da mu da matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da jikokinmu da musulmi baki ɗaya. Allah, wanda ka jarabce shi da wata musifa, ka yaye masa. Wanda baya ciki, Allah ka tsare shi. Allah, muna roƙonka gafararka da rahamarka da afuwarka da jin kanka. Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.